Khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin ƙasa da sama. Allah ya ce wai mun halicce su ne a banza, haka kawai ba dalili, shiririta. Allah ya ce ba haka. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda, Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, ba mu da itatuwa da dabbobi da dukkan sauran halittu ba, batilan. Allah ce ba mu halicce su don shiririta ba, a banza muka halicce su ba. Zalika zannu alladhina kafaru. Allah ce domin hakan shine zaton kafirai. Ita rayuwa ba ta da wani abu da aka shirya mata face kawai ka ji daɗi a rayuwa, amma ka ɗauki wani izina a wani ka dubi ruwa da za ka ɗauka da shi. Annabi ya ce in ka sha ka gode ma. Yau inda ruwan nan zai tsaya a rasa, to ka zauna ka yi nazari, me da me aka haɗa aka yi ruwan wanda in ba shi ba za ka. Don Allah akwai darasi ko ba? Zalika zannu alladhina kafaru. Allah ce amma shi ne zaton kafirai, kawai in an sha ruwan kawai a ci gaba da rayuwa. To wanda ya yi ruwan ba wani abu, ba wani abu. Shi wanda ya yi ruwan, tun da dai ba kamfanin ku ne ta yi ruwa ba, har yau duk ci gaban da duniya ta yi a harkar technology da ruwan Allah ake aiki.
Haka ne.
To tun da ba ku kuka yi ruwan ba, don Allah wanda ya samar da ruwan, in kun sha ruwan ba kuma ko sai kun ce tafiya. Jama'a mun fahimta? والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ya ce rayuwa irin rayuwar arna. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kulun. Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah yatamatta'una, suna walwalansu, wa ya'kuluna, a ci a sha, kama ta'kulul an'amu, yadda dabbobin gida suke ci. Allah ya ce kuma haka kuna kawai a ce baka da wani manufa, baka tsinkaya. Ka kalli shinkafa, ka kalli masarar, ka kalli dawa, ka kalli dukkan wannan abinci yadda yake tsirowa, kai dai baka isa tsiro da shi, amma da shi kake rayuwa. To yanzu wanda ya tsiro da shi din, tunda ba kai ba ne, ba a gidanku ake tsiro da shi ba, ba kuma ƙasar ku ce take tsiro da shi ba, yanzu idan kun ci kawai Allah sai ku ce ku tafi abu. Yanzu shi wanda ya tsirar muku da wannan abincin ba za a saurare shi ba kenan? Allah ce to zalika zannul ladina kafaru, wannan shine zaton kafirai, kawai kai rayuwarka. So idan ka biye ma wannan tunanin, wallahi banda rayuwar duniya babu abin da kai. Shi kuma tsarin kafiri, kaga ko yan uwanka babu yadda kowa je ne gidan shi. Haka ne, wannan saman da kake ganin sama da Allah ke ta buga misali, su ba su yadda wai saman nan rumfa ba ne. A irin tsaban nisan ta nan ne yasa muke ganin ta kamar sama. Kuka ce kasan ma don Allah ya sa muna kanta ne. Ita ma da sun ce ba ƙasa ba ne, ba abu ne da za a iya takawa ba. To akan irin wannan tunanin kafiran waɗansu suke rayuwa. Saboda kai da suka ce saman nan ba rumfa ba ne, Allah ya ce rumfa ce. Kamar da suka ce ba rumfa ba ne, wani kawai shi ma aka zai tafi ba rumfa ba ne. Kai in ka ce rumfa ne ba ma kallon ba kawai. Rumfa ce ko ba rumfa ba ce? Rumfunan ma guda bakwai Allah ya ce.
Allah saka da alkhairi.
Eh, to duka ayoyi abin da yake hakki game da waɗannan al'ayatul kauniyya shine ka dinga zama kana nazari. Wannan zai baka ƙarfin gwiwa wajen bin Allah. Inna fis samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها الحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Allah ya ce inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Allah ya ce cikin halittar sammai da ƙasai, Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'mini, akwai ababen ɗaukan izina, akwai ababen ɗaukan darasi, akwai bayyanar ikon Allah wanda zai sa mutum ya kaɗaita Allah da bauta. Allah ya ce ga mu'minai a cikin halittar sammai da ƙasai. Inna fi samawati wal ardi, Allah ya ce lallai cikin halittar sammai da ƙasai la ayatun lil mu'minin. Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'minai. Ka duba yadda aka shimfiɗa ƙasa, haka za a yi ta tono ƙasar tun ana wannan aje kalan wannan, aje kalan wannan, aje kalan wannan, wani ana tafiya a ƙasa a samu dutse a ƙasa. Ba wanda ya isa ya ce ma ga kamfanin da ya kwangilar shimfiɗa wannan ƙasa. Allah ya ce da akwai aya akan ta kuke rayuwa, akan ta dabbobin ku suke rayuwa, akan ta dukkan al'amuran ku yake gudana. Wa fi khalqikum, Allah ya ce haka cikin halittar ku, Allah ya ce akwai aya. Ka dubi yadda hanyoyin jini suke gudana a jikin mutum. Daga nan wannan ya ɗauka ya kai can, wannan ya ɗauka ya kai can, wannan ya ɗauka ya kai can. Duk hanyar da ta tsaya, to wannan gaban sai ta ɗauko lalace. Wani kamfani ne ya maka wannan wayan? Akwai aya, akwai aya. Wa fi khalqikum, cikin halittar. Ka dubi tafin hannunka, ka dubi tafin kafanka, sassan jikinka, naman da ke kan cikinka ba shi ba ne irin naman da yake cinyanka. Kowane gefe ko dabba ce, irin wannan daban, irin na wancan wajen daban. Shi yasa wanda ya san harkar fawa, in ka yanko naman ka ɗaga, zai ce maka na waje kaza. Don Allah akwai aya ko ba? Akwai aya. Kafanka tun na yarantar nan shi kake takawa har yau. Sai ka sayi mota ta ci taya a canza, ta ci taya a canza, ta ci taya a canza, kai har yanzu baka canza wannan guda ɗayan ba. Akwai ƙwarewa ko ba ƙwarewa a wuri? Akwai ƙwarewa, akwai ƙwarewa. Ka duba ta fatar da take cikin tafin hannunka, ba irin ta ne a bayan hannunka. Idan da irin ta cikin tafin hannu ita ce a bayan hannu, na bayan hannu shine a cikin tafin hannu, da mai aikin ƙarfi ba zai ci abinci. Wa fi khalqikum, Allah ce ku zauna ku yi nazari game da halittar ku. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Wa ma yabuthu min dabbatin, Allah ce irin dabbobin da Allah ya zuba a bayan ƙasa. Ka dube su, in jaki ne akwai na jeji, akwai kaza, akwai kaza. Idan dabba kaza ne akwai kaza, akwai kaza. Simfurin su, jinsin su, za ka gan su kala kala daban-daban, kuma kowanne ɗabi'arsa daban-daban. Haka mu mutane, kalan mu daban, yaren mu daban, jinsi jinsi, kamunan jinsi ɗaya ne, amma kuma ɗabi'un mu da halayen mu daban-daban. Wani zai zauna a gefen ka ya ɗaga hannu yana addu'a yana roƙon Allah, kai ba ka jin me yake faɗa, shi ba ya jin me yake faɗa saboda bambancin yare, kuma duka Allah kuke roƙa. Wa ma yabuthu min dabbatin, dabbobi da Allah ya zuba a bayan ƙasa, ayatun liqaumin yuqinun. Allah ce akwai ayoyi ga mutanen da suke da yaqini. Sai ce waqtilafil layli wan nahari, haka nan sabawan dare da wuni, ayi dare ayi wuni, ayi dare ayi wuni. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Gudanar su a hannun Allah kawai yake. Ba wanda ya isa don ransa ya ɓaci ya ce to yau rana ba za ta faɗi. Ko akwai? Ko da ko lokacin tashi ya yi ko bai tashi ba, lokacin zai tashi ka. Wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in min rizqin, da kuma abin da Allah ke saukarwa daga sama na arziki Shine ruwan sama. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, wanda yake rayas da ƙasa da shi bayan ta mutu, ta bushe, ta ƙeƙashe, in ya saukar da ruwan sai ƙasar ta rayu. Yana daga cikin mafi girman arziki da Allah ya maka shine ruwan sha. Ka dinga lura da sababi na gudanar da abubuwa, sababi na gudanar da abubuwa. Idan ka ci ka sha, to idan rubutu ne sai ka yi mai kyau. Idan kana jin kishi, rubutun ba zai yi. Ashe duk wannan walwalar ta ginu ne akan abin da Allah ya azurta kan shi na za ka ci, za ka sha. Idan ɗaya cikin waɗannan larurori ya bijiro, to dukkan waɗannan ababa kuma sai su tsaya. To ba za ka juya ka kalli wannan ni'imar da wanda ya sabbaba maka ita ba. Da yawa mutane, da yawa mutane, da yawa mutane, wallahi ba ubangijinsu ba, har abokan zamansu, mutane ɗan uwansu suna musu mutunci, waɗansu ba su ankara. Duk lokacin da kake rayuwa ka dinga lura da sababi. Ka ga wal adiyati dabhan fal muriyati qadahan. Allah na ba da labarin dawakai ne da ake shiga yaƙi da su, yadda suke gudu suna ƙugi, yadda suke gudu kokutansu na dukan sahara ko tsakuwa, wuta na ƙyastuwa, za su je su kai hari da iyayen gidansu. Saƙon da yake ciki shi ne doki shi ne gidan sannan abin da yake ba shi dawa ne ko dusa ko ciyawa. Lokacin da aka hau shi aka yi ɗamara, shi dokin ya san yaƙi za a shiga, amma saboda biyan buƙatar uban gidansa haka zai kutsa. Ya san za a iya harba kifiya ko a jefa mashi ta same shi, amma dai tun da wannan shi yake ba shi dusa da ciyawa, ya yadda ya danna ya kutsa ya shiga. Amma kai da Allah ya ma komai ka bi shi. Shi ne bayan Allah ya jero gudu da dawakan da yadda ake kai hari da farmaki, sai ya ce innal insana li rabbihi.
إن الإنسان لربه لكنود.
Allah ya ce to amma ɗan adam yana mun mutunci, ga doki yana ma uban gidansa mai bashi dusa da ciyawa biyayya. Allah ya ce amma ni kuma yana mun mutunci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka zan mai godiya ma Allah, ka zan mai kimanta, mai girmama Allah. Mutum zai shiga gidan rediyo ta surutu saboda wani ya je ya musu sola a anguwarsu ko ya musu sola a ƙauyensu. Allah da yake ba da ranar da ake zuƙan solan kyauta, amma shi ba zai iya yaba ma Allah. Wannan rana yanzu Allah kaɗai ya san ta inda ‘yan adam suke amfani. Zai haska duk walwalar da za ku yi a cikin garafi, akwai wadda ake kawo mishi dole a sarrafa ta ta wancan wajen, a sarrafa ta ta wancan wajen. To amma duk wannan ba zai sa ya yi jinjina da yabo da godiya ma Allah ba. Ya fi ya je ya ɗaga murya ya yi ma wanda zai ba shi filin da zai gina gidan shi. Ba laifi ba ne duk wanda ya ma goma ta arziki ka yaba, amma butulci ne shi kuma Allah kai watsi da nashi. Ai shi ne ya zama sababin samun filin, tun da shi ya kero maka wanda ya baka filin. Yanzu da wanda ya baka fili da wanda ya yi wanda ya baka fili, wa ya fi cancantar godiya? Shi ya fi cancanta. Shi ya fi cancanta. Duk yadda kake son mahaifiyarka, shi kuma shi ya kero maka ita. Kaga ai ya fi burgewa. Sai ka yi mishi godiya akan waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da kansu. Za ka koma gida ka ga 'ya'yanka, hankalinka ya kwanta. Akwai waɗanda ya yi aihuwan gabarinsu ba su taɓa ganin 'ya'yansu ba. Ya ma goma ta arziki ko bai ma ba? Ya maka. To duk kar ka dinga mantawa da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su gare ka. To shine dukkan waɗannan Allah ya halicce su ne domin kai ka ɗauki izina. Aka yi dabbobi, aka hore maka su, aka hore maka su. Ku je ku kada katon bujumi ku yanka. Kai idan ba don horewar Allah ba, ka tsaya ka kalli bujumi da kyau, sa'an ku danne shi ku yanka ne. Haka ne, ai da girman jiki da komai zaki bai kai shi ba. Ku je ku danna zaki ku yanka.
To shi ma Allah ya hore shi ne, yaro ɗaya sai ya kaɗa shanun guda 100 ya tafi da su. Horewa ne. Idan ba don Allah ya hore ba, ya isa ya sa zakuna ko damisa guda biyar a gaban sai kora su? Ana cewa yanzu ga wata damisa ta ƙwace a unguwa, dai kowa ya kulle ƙofa. Haka ne, saboda haka saniyar ma hore ta ne, in bai hore ba idan ta ƙwace dole kawai kowa ya rufe gidansa. To amma sai a tura mutum ɗaya ko mutum biyu su su kama ta. Akwai abin godiya ma Allah kuwa. Wa tasrifin riyah, Allah ce da kaɗawar iska. Ya shi nan kowa na ta shekan nasa. Ba wani wanda zai tare. Ba za a ce sai ka je an yi verification tukunna a sake maka. Haka ne, kowa a gidansa yana shekan nasa. Ai Allah ne ce wa tasrifin riyah, akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Ayatu liqaumin yuqinun, yaqilun. Allah ce duka ayoyi ne ga mutanen da suke da hankali. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka duk irin waɗannan ayoyi ka zauna kana nazari a kansu. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha mu'ridun.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi, ayoyi nawa ne ga sunan jingin, Allah ya ce a sama da ƙasa, yamurruna alaiha, amma mutane suna wuce ba ruwansu da su. Wa hum anha mu'ridun, suna masu bijirewa, ba ruwansu da su, ba ruwansu da lura da abin da suke ɗauke da shi na iska. Allah ce ga nan ayoyi da yawa a sama da ƙasa, amma mutane suna wucewa ko bai dame su ba, bai dame su ba, su ɗauke shi abin ɗaukar izina ba, su ɗauke shi abin ɗaukar izina. To haka ake zama, waɗannan ayoyin zama ake ana nazari a kansu. Inna fi khalqi samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce halittar sama da ƙasa, saɓawan dare da wuni, akwai ayoyi ga masu hankali. A wani guri ya ce zama suke wai tafakkaru na fi khalqi samawati wal ardi, suna nazari game da halittar sama da ƙasa. Yana da kyau ka dinga samun lokaci na tadabburi. Ko a weekend ka samu lokaci ko awa 1 ko 2 ko 3, kawai ka yi nazari na dattawan da ka san sun mutu a anguwanku. Ka dinga nazari, kafin ka gama nazarin za ka ga ka koma ruwan hankalinka. Ka zauna ka yi nazari. Yau kawai za ka tuno waɗanda ka san 'yan anguwan nan ne Allah ya karɓi rayuwarsu. Ka dinga lissafa baban wani ya rasu, mahaifiyar su wani, ƙanin wani. Ka dawo kan classmate naka wadda kuka fara firamare ko zuwa secondary school da su. Wani ya mutu, wani ya mutu, wani ma ya haukace. Kai ne ka ba ma Allah da ya baka? Wani ga bencin ka ga nashi, yanzu ƙashinsa ya yi fari a kabari, kai nawa ka biya aka baka? Da kake ta ƙara sallolin nan, kake ta ƙara azummukan nan, kake ta ƙara istighfarin nan. Mutum zai samu aya ko bai samu ba? An taqumu lillahi masna wa furada thumma
أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا.
Allah ya ce ku zauna ɗaya ɗaya ko biyu, ku zauna ku yi nazari, kuma ku zauna tsakaninku da Allah. Yau ka zauna za ka yi faɗa ma kanka da kanka. Allah ce ko ku zauna da kai da wani abokinka, ku tattauna akan abu kaza. Ka dinga zama kana samun irin wannan. Za ka samu ayoyi, wa'azuzzuka masu yawa da za su amfane ka. Wallahi malam, ka ga rayuwar duniya sai da haka. In ka ce ba haka, za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Wata ran kawai baka yi aure ba sai ka ji ana sa maka katako a kanka. Haka ne. To Allah ya ce wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai da ƙasai ne da gaskiya. Inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin. Allah ya ce kuma a cikin wannan halittar akwai aya.
Ga mu'mini. To sai Allah ya ce:
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce: utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqim salat. Allah ce kayi tilawar abin da aka maka wahayinsa na littafin Allah, Alqur'ani. Sai Allah ce: wa aqim salata, kuma ka tsaye da sallah. Waɗansu malaman tafsiri suka ce wannan dalili ne mai ƙarfi akan karanta Alqur'ani da kake yi a sallah da zai ɗauke maka karatun Alqur'ani da Allah ya ce ka yi. Ka san wani shi da Alqur'ani ne su haɗu a sallah, amma bai da lokacin da zai ɗau Qur'ani ya karanta. In dai za ka ji Qur'ani a bakinsa, to sallah ne, amma in ba sallah ba, da time na Alqur'ani. Wani wannan Qur'ani da ka gani, wallahi ya fi wata 3 bai ɗauka ya buɗe ya karanta. Watlu ma uhiya ilayka min alkitabi. Allah ya ce ka karanta abin da aka maka wahayinsa na littafi, ka karanta ma al'ummar ka abin da aka maka wahayinsa na littafin Allah. Sai ce kuma wa aqimis salata, ka tsaye da sallah. Kaga wannan karanta Alqur'anin daban, tsaye da sallah daban. Ina jin Suratul Kahfi ne da ma ya ce utlu ma uhiya ilayka min kitabi.
ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, kai tilawar abin da aka maka wahayinsa na littafin Ubangijinka. Utlu ma uhiya, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Allah ce kai tilawar, ka karanta abin da aka maka wahayinsa na littafin Ubangiji. Duka umarni ne da karanta Alqur'ani. Wallahi jama'a, mu tashi game da al'amarin Alqur'ani. Ba ƙaramin ci baya ba, ba fa ƙaramin ci baya ba. Malam, a ce baka iya Alqur'ani ba fa ƙaramin ci baya ba, ba fa ƙaramin walakanta kanka ba. Ba fa ƙaramin walakanta kanka ba a ce baka iya karanta Alqur'ani. Ka yarda Allah shi ne Ubangijin? Ka yarda Alqur'ani nan Allah ne ya saukar da Qur'ani, ko ba ruwanka da Qur'ani? Watsi da Qur'ani ko watsi da Allah? Watsi da Qur'ani ko watsi da Allah? Allah ba zai tambaye ka akan Alqur'aninsa. Wa kana rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai karan waɗansu cikin al'ummarsa akan sun kaurace Qur'ani. Wa qala rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, mutane na, wasu daga cikin al'ummata, ittakadu hadha alqur'ana mahjura, sun riƙe wannan alqur'ani abun kauracewa, ba ruwan su shi Allah. Kaurace ma Qur'ani. Ya kamata kowa ya tashi ya gyara. Yana da wahala ka samu wani abu da ake neman kusanci a gun Allah da shi kamar karatun Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani, ko baka san fassararsa ba, kana karanta shi ibada ne. Kowane harafi ne kuma lada 10. Malam, ka kalli gara basan da yake cikin Qur'ani. Kowane harafi lada 10 ne. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, ba'un ɗin lada 10 ne, sinun ɗin lada 10 ne, mimun ɗin lada 10 ne. Don Allah, baka iya ba, baka zalunci kanka ba. Ga albarkar da ke cikinsa. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da Ƙur'ani, mu'amala ta gaskiya, rayuwarka za ta yi albarka, don littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mubarakun. Allah ce mai albarka. Matukar za ka yi alaka da Qur'ani, wallahi za ka yi albarka. Kuma a ce har yanzu ba ruwanka da Qur'ani, har yanzu ba ruwanka da Qur'ani. Kaga yadda mutane mu suke rayuwa, duk Takardar da ake buƙata mutum na rayuwar duniya ya samu, ya samu. Zai daga wannan ya yi kaza, wannan course kaza ne, wannan course kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Ba yi da course ko na shekara ɗaya akan Alƙur'ani. Duk wannan abin da ya haɗa na ilimin mukan rayuwar duniya, ilimin addini ba yi da na ɗan nazi. Inda za a ce ya tada ikama, ba zai tada ikama daidai ba. Inda za a ce ya kira sallah, ba zai kira sallah daidai ba. Inda za a ce ya ja sallah, ba zai karatu sallah daidai ba. Inda kabli da ba'adi za ta shiga cikin sallarsa, ba san ya sa ya gyara ba. Don Allah, wani irin rayuwa kake? Don Allah, wani irin rayuwa kake? Wani irin rayuwa kake? Wani irin rayuwa kake? Duk abin da ake nema, duk abin da ake nema na rayuwar duniya, kana faɗi tashi a kansa. Amma lahira kafarka tana da kai? Lahira kafarka tana da kai? Mu tashi mu wannan, mu tashi mu wannan. Ka tashi ka fahimci addininka, ka tashi ka fahimci addininka. ‘Ya'yanka ba za su maka addini ba. Akwai ɗan da zai masu sallar azhar? Akwai da zai masu sallar isha'i? Babu, babu. Saboda ka mu tashi, Allah ya yi umarni mu karanta Alƙur'ani, mu riƙe Alƙur'ani, mu san ma'anar Alƙur'ani, mu dinga tadabburi, muna nazari game da ma'anonin Alƙur'ani. Shiriya ne duniya da lahira, shiriya ne duniya da lahira. Amma kar ka miƙe ƙafa, kar ka miƙe ƙafa, kar ka miƙe ƙafa. A je a saka a ramin nan baka iya karatun Ƙur'ani ba, kar ka yadda. Ba ka tashi ka san me kake ci. Allah ya ce, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abin da aka maka wahayinsa min alkitabi, na littafin Alqur'ani, wa aqimi salata, kuma ka tsayi da sallah. Kun ji maganar tsayi da sallah? Tsayi da sallah ya shafi yin sallah akan lokaci. Tsayi da sallah, a samu khushu'i a cikin sallah. Lokacin da ka kabbarta sallah, to ba komai gaba gare ka sai sallar da kai. Shine alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ka koyi sallah irin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli. Kar ka dinga sallah irin sallar da kaga mutane suna yi. Akwai wanda yayi sallar ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama, annabi ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah. Ya sake yi, annabi ya ce ka je kai sallah, ba kai sallah. Ya sake yi, annabi ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah. Saboda haka ba kowace sallah ce ka jajjona ta take zama sallah ba. Annabi yakan hau kan abu mai tudu yi sallah, ya ce ku kalli yadda nake sallah. Sallah koyanta ake, gyaran mashin ma aka koya balle sallah. Koya ake yi, koya ake yi. Tsayuwa da ka koyi sallah, yadda ake tsayuwa, yadda ake ruku'u, yadda ake sujuda, yadda ake komai koya ake, komai koya ake. Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah irin wadda Allah ya shar'anta, sallah irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, tanha anil fahsha'i wal munkar, yana hana alfasha da almunkar. Shi yasa duk wanda ya ɗauko lalacewa, za ka ga matakin farko na lalacewarsa shine wasa da sallah. Yau inda za a samu ɗan sara suka, wani ɗan daba, a yi yarjejeniya da shi zai tsayi da sallah, za ka ga ya fara canzawa, har kamanninsa za ka suna canzawa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce sallah tana taka birki ma alfasha da munkari. Sallah tana taka birki wa alfasha da kuma munkari. Da yawa munanan ayyukan da mutanenmu suke samun kansu a ciki, rashin tsayawa ne su yi sallah irin sallar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ai tun da ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da almunkari. Mun fahimta? To in kaga kuma bata hana ba, to ba a yin ta yadda ya kamata a yi ta.
Sallah haska zuciya take, haska zuciya take, gyara mutum take, gyara mutum take. So yanzu za ka dinga ganin sa ya fara dawowa daban-daban daban. Kai kanka kana kallon sa za ka ga annuri tattare da shi. To amma sallah ana yin ta shaf shaf, ana yin sallah ana waiwaye, mutum na cikin masallaci kana waje kuna haɗa ido da shi ta windo. Kaga sallah da akwai gyara a ciki. Sallah ana shi fa zai yi sallah, shi zai yi sallah da kansa ya sallah ne. Inda za a ce mishi raka'an farko bayan fatiha wata sura karanta shi ma bai sani. Amma haka ne ko ba haka ba? Zai bi liman sallah, liman ne zai yi sallar a bayyane, a bayyane. Inda za a yi a ce mishi wace sura liman ya karanta shi ma bai sani ba. To kaga wannan kawai ai kai sallah, amma babu kushuri a cikin sallah. Kai ka karanta ba tambaye ka me ka karanta a cikin kai ma baka sani ba. Amma yana faruwa ko bai faruwa? Mutane na yi. Yana faruwa. Yana sallama bayan fatiha da raka'an farko shi ma me ya karanta bai sani ba. Raka'a ta biyu ma me ya karanta bayan fatiha bai sani ba. Fatiha ma don ya san dole fatiha ne. Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hana alfasha da munkari. Wa la dhikrullahi akbar. Allah ya ce ambaton Allah shine mafi girma. Sallah tana daga cikin ambaton Allah. As-salatu imadu wanda kaga yana wasa da sallah yana wasa da lahira ne. Eh, sallah ita ce abu na farko da za a fara hisabi a kanka a cikin ayyukan. Eh, duk ayyukan da kai a duniya in dai ibada ce, to sallah ita Allah zai fara dubawa ayyuka. Zai ci abinci mai sallah, ɗauko sallolin a bace su. Annabi ya ce in ka ci sallah insha Allah sauran ayyukan ma duk za su wuce. In sallah baka ci sallah ba, to shi kenan na bayan kuma ba za su wuce. Shi yasa ka yawaita sallah na nafilfili, domin idan aka samu tangarɗa a farillar akan ɗauki nafilanka a cikin ce maka. Sallah ake fara hisabi a kai. Ɓangaren kisasi kuma, domin in aka yi hisabi aka gama to za a zo kisasi, shi ne warware rikicin da ke tsakanin mu. Hisabin shi ne ayyukanka na alkhairi da na sharri duka a tantance a baka sakamakon su. Daga balagan ka salloli kaza kai, kowace sallah ana biyan ka kaza, saboda kan sallolin ka kaza ɗin nan kana da lada kaza, kowane salatin annabi kaza ake biya, ka yi salatin annabi kaza, yanzu duka abin da ka hada a ɓangaren salati kaza ne, ɓangaren sadakoki kowace sadaka kaza ake biya, duk ayyukan alkhairi to sai a haɗa maka dukkan sakamakon waɗannan ayyuka a nuna maka, sai a dawo sharri a ce maka to a ma kowane ɗaya ga abin da ake biya, kuma kayi kaza ne. Saboda haka yanzu lissafi adadin ashar ɗinka, ai tuba ne maganinsa. Yanzu kafin mu tashi in ka tuba lai duk sun sha sun tafi kenan. Kuma ranar alkiyama ko takin su ba za a tayar ba. To haka munanan ayyuka ma za a yi a buga wa ɗan adam. Ai wannan buga lissafin idan aka buga bayan an haɗa ga munana ga kyawawa, to sai a dawo ɓangaren kisasi. Shi ne rigingimun da yake kanka da wadda naka yake kan mutane. To sai a dawo tun daga ladan ga kuma munanan ayyuka, sai a ce to duk wanda ka cuce shi shiga rami. Duk ba wayewa a wajen zaluntar mutane. Wallahi daƙiƙanci ne danne haƙƙin mutane. Shi kenan wani za a ce yana da 10,000 a gona, ga kuma mugun karya farashi da Allah ya yi, shi ne algabar. Yau mai jima'ukum yau mai jam'i zalika yawmut taghabun.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Ka san kowane ɗan adam yana da ƙima da farashi a gun Allah. Yanzu inda za a ce wani ya kashe mutum ana buƙatar diya, idan ka ji ɗaruruwan miliyoyin sai ka riƙe baki. Amma inda za a ce sata yi abin da bai wuce 100,000 ko 150 ba, sai a ce a yanke hannunsa. Shi Allah in ɓangaren laifi ne kana mugun arha.
Amma in ka riƙe darajarka, to tsada kake da shi. To ana karya farashi ranar lahira. Saboda haka wannan 10,000, malam, idan aka dinga ɗiban sallolin ka ana biyan 10,000 nan, na rantse da Allah sai ka rasa inda za ka sa kanka. Kai da kana ganin ka cuci gara. Eh, salloli, azumi, duk waɗannan abubuwan. Ka dubi azumin da ka fi jin jiki, wanda kai ka samu cikakkiyar natsuwa, ka karanta Qur'ani a natse, a ɗauko kawai a ba wani akan 500. Ka san kaga a lokacin za ka gane waye gara, kai ne ko shi. Mugun karya farashin ayyuka ake na zalunci. To annabi ya ce haka za a yi ta biya, a kira wannan a biya shi, a kira wannan a biya shi, a kira wannan a biya shi. Annabi ya ce wani ana tsakiyar biyan duk aikin alkhairin sai ya kare, ga kuma jama'a waɗanda ba a warware ba. To kuma sai a gaya mishi, a ce mishi to aikin alkhairin ka duka ya kare, ga kuma waɗanda suke da haƙƙi a kanka. Saboda ka yanzu yadda za a yi balance shine za a dinga ɗauko laifuffukansu ne gwargwadon farashin da aka yi ma laifin ranar lahira a baka. Saboda haka wani yana bin ka 10,000, to yanzu baka da abin da za a biya shi 10,000, to amma yana da zina kamar guda kaza. Saboda haka za a ɗauki guda kaza a baka a madadin 10,000sa. Wallahi da haka sai an waye. To yarima, matsalar ita ce yau ba mutanen inda abin da muka yi a baya yanzu mun taka birki, muna ƙoƙarin warware na baya ne, har yanzu wani ƙarawa yake. Abun nan ka yarda da gaske za a yi, za a yi, ko kuma da wasa ne abun? Da gaske ne. So maimakon rigimar da kai ta ɗiba tun daga secondary school kana ta ɗiba har ka taso har yanzu, to yanzu a ja layi. Yanzu na bayan nan a yi tunanin yaya za a gyara, yaya za a ware, amma har yanzu kana ƙarawa, har yanzu kana ƙarawa abin da za ka biya. Abin da za ka biya har yanzu kuma baka bari ba. Shekara kusan 20, 30 kana wannan harƙallar, har yau kuma baka bari ba. Kaga ai akwai ɗimuwa, akwai ɓatan basira a ciki. To abin da ya kamata kowanne ɗayan mu ya zauna ya ma kansa faɗa, wallahi ma kama kanka faɗa, kama kanka faɗa. Hakkokin da suke kanka yanzu ya kamata ka tashi tsaye wajen warware su. Wadda kake bukatan yafiya, ka nemi yafiya. Wadda kake bukatan ama afuwa, ama afuwa. Wadda kake bukatan ka biya, ka yi yunkuri kafin ka haɗu da mala'ikan mutuwa, ka yi abin da ya kamata. Amma ce har yanzu, har yanzu, har yanzu kana cikin wannan badakalar, a baka ma kanka adalci. Wallahi baka ma kanka adalci. Baka ma kanka adalci. Wala dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya san abin da kuke aikatawa. To sai Allah ya ce:
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi. Allah ce kar ku dinga ja in ja da ahlul kitabi, Yahudu ko Nasara, illa billati hiya ahsan. Allah ya ce face ta hanyar da take mafi kyau. Duk lokacin da za a tattauna, duk lokacin da za a yi wata munazara ko munakasha, Allah ce to a yi ta hanya mafi kyau, a yi amfani da kalmomi wadda suka dace, a yi amfani da uslubi Wadda ya dace, wadda za a fito da gaskiya domin a fahimci. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin matsalar da yau duniyar musulunci ta zama. Da yawa tattaunawar ba na fito da gaskiya ba, na ƙurai ne ko na cin mutunci. Haka ne ba? Shi yasa da yawa da yawan tattaunawa da ake ba su da babu amfani a cikinsu. Ba tattaunawa ba ne, abu ne da za a yi na ƙure. Wani ma a tashi da zage-zage, wani ma a tashi da cin mutunci. Ba gaskiya ake so a fito da shi ba. To ana tattaunawa ne lokacin da tattaunawar ake so a fito da gaskiya don a fahimci. Ko wanda za a tattauna da shi ɗin yake so ya fahimci gaskiyar al'amari akan abin da za a tattauna, amma ka san ba gaskiya ya zo karɓa ba. Wata in yayi da wancan kaga yadda aka tashi, yayi da wannan ma kaga yadda aka tashi, yayi da wannan ma sun tashi da zage-zage. Me amfanin tattaunawa shi? Ku ci gaba da fito da gaskiya, a ci gaba da bayanin gaskiya. Amma duk wanda ya zo domin ya fahimci gaskiya, ko kuma a tattaunawar akwai yiwuwar al'umma su fahimci gaskiyar al'amari, to wannan babu laifi a zauna a tattauna. Allah ce to a tattauna ta hanyar da ta dace. Jama'a, mun fahimta? Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Allah ce face ta hanya mafi kyau, mafi dacewa. Illa alladhina zalamu minhum. Allah ce sai wanda suka yi zalunci daga cikin su. Idan mutum ya ɓangare, ya kangare, to Allah ce sai ku yi mishi mu'amala irin na ɓangarewarsa. Eh, irin na kangarewarsa. Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana ɓatar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar annabi in gizo mai kan turuwa ba. Haka ne ba? E, kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Wai ana magana kan kabaru ahad zanni sudur. Haba ma. To wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aƙidarsa ɗariƙar Tijjaniya. Shi faɗin ɗariƙa ya yarda hatta wannan Salatul Fatih annabi ne ya taso ya zo ya ba mu Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi ne wannan maganar ba ya yarda wannan maganar gaskiya ne kuma ya ƙini ne. Jama'a, mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓar shara. To wai wanda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne. To ya kamata kuma ya je yana maganar hadisin da aka rawaito daga wane wane, akwai zato a ciki ko ba zato, ga asalin zato a nan. Amma haka ne kuma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1000 da wani abu, wai annabi ya taso ya zo samu Shehu Tijjani ya ba shi salatul fatiha, kuma babu shaidu. To amma ya yarda wannan maganar gaskiya ce kuma yana bautan Allah da ita. To wanda ya yarda da wannan, ko me aka zo da shi ya kamata ya ce akwai zato? Ga asalin zato a nan. Jama'a, mun fahimta? Idan hadisin annabi ya inganta ba a wajen annabi ne ya faɗi shi, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa. Annabi ya ce kowane bayan shekara 100 Allah zai tada zarata wadda za su tsefe abin da yake gurɓatacce daga cikin kyakkyawa. Jama'a, mun fahimta? To kaga idan wani ma zai yi suka, ai ba wanda ya yarda da irin waɗannan aƙidun ne zai suka. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce illal ladina zalamu minhum, sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su, wa qulu amanna billazi unzila ilaina. Allah ya ce ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaykum, mun yi imani da abin da Aka saukar muku. Jama'a, mun fahimta? Ba akwai Attaura ba, akwai Linjila ba? Shi yasa Annabi ya ce idan suka ba da labari, labarin da ba ku da tabbas a kan shi, kar ku gaskata, kar ku karyata. Don kar ku karyata abin da ya tabbata, kar kuma ku gaskata abin da bai tabbata. Allah ya ce to lokacin da za a tattauna, Allah ya ce wa kulu, ku ce amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana na Alqur'ani da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa unzila ilaykum, mun yi imani da abin da aka saukar muku. Kaga duk abin da ke hannun da ba Allah ne ya saukar ba, kaga ba ka yi imani da shi ba. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, abin bautar mu da abin bautar ku abin bauta ne ɗaya. Ma'ana Allah shine abin bautar mu kuma shine abin bautar ku. Duk abin da wani ya riƙe abin bauta koma bayan Allah, to ya tabe, ya halaka. Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, kuma duka mun mika wuya ma Allah. Allah sai ya ce wa kadhalika anzalna ilayka alkitab, kamar haka kai ma muka saukar da littafi na Alqur'ani gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazina atainahumul kitaba, Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi kafin ka, yu'minuna bi, Allah ya ce akwai waɗanda sun yi imani da Alqur'ani, irin su Abdullahi bin Salam. Akwai manya-manyan fada-fada, manya-manyan malamansu wanda suka zo suka yi imani. Allah ya ce to daga cikinsu akwai waɗanda sun yi imani tunda sun karanta sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai waɗanda in suka ji ana karanta Alkur'ani sai su kama kuka, saboda sun ji tsantsar gaskiya da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi, Allah ya ce to daga cikin waɗannan Larabawa su ma akwai waɗanda suke imani da Alkur'ani. A cikin waɗancan akwai waɗanda sun yi imani. Allah ya ce to a cikin mutanen kama akwai wanda suke imani da Alkur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Allah ya ce ba wanda suke musun ayoyinmu, Allah ya ce sai kafirai. In dai mutum zai yi musun ayar Allah, to ba yadda za a yi a ce kuma musulmi ne mai imani. Allah ya ce sai kafirai. To sai Allah ya ce
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah bai ce har
أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Allah ya ce baka kasance kafin Alqur'ani, Allah ya ce kana karanta wani littafi. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Allah ya ce baka kasance ba kana mai karanta wani littafi ba kafin saukan Alqur'ani. Annabi ai bayi rubutu, bayi karatu, sai ya zo da wani al'amari da ya kare ruwan kan kowa a duniya. Wala taqutuhu bi yaminik, Allah ce kuma baka rubuta shi da hannunka na damanka. Idan lartabal mubtilun, Allah ce da mabarnata sun yi kokonto. Inda a ce dama wani marubuci ne, dama wani makaranci ne, Allah ce za su ce a karanta karancensa ne Allah. Laqad labistu fikum umran, ya ce ai a cikin ku na rai, ban taɓa zuwa ko ina ba. Ga kuma Qur'ani kuma wanda bai yarda bai zo da kamansa. Ba ƙarshe ba kenan, in baka yarda ba kai ma kai naka. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminik, kuma baka kasance kana rubuta shi ba da hannun damanka. Idan lartabal mubtilun, Allah ce da haka ya faru kuwa da mabaranta sun yi kokonto, da an samu hanyar da za a je shubha wa mutane. Bal huwa ayatun bayyinatun, Allah ya ce bari Qur'anin nan ayoyi ne bayyanannu fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kiraza zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Kun ji Alƙur'ani ko? Ayatu bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm.
A ƙirji haddace shi ake, ajiye shi a ƙirji ake. Yadda Allah ke ba Qur'ani ba. To ajiye shi ake, ka tashi ka ajiye gwargwadon abin da ya samu kai. Ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma. Allah ce ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Yanzu wanda ya haddace Alƙur'ani jahili ne? In kana gani akwai jahilci, ka gwada. Ka gwada.
Allah ya saka.
Fi sudurin ladina utul ilma. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Ba masu musu da ayoyin Allah ya ce sai azzalimi. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu fara, sai kuma gobe in Allah ya kai.